To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu, sannan kuma barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira, shugaban fim ɗin Labarina, ya fito ya shelanta wa duniya, ko kuma a ce ya ba da okay, kuma ya ba da amana, ya ba da amana bil haƙƙi da gaskiya a faɗa wa duniya kuma a faɗa wa masu kallon Labarina, saboda wasu ba su samu sun ji ba, wasu kuma wanda suka ji ba lallai ne su faɗa wa jama'a da kowa da kowa ya ji ba. Hakan ne yasa ya ba da okay, ce Arewa Blog TV mai albarka ta shelanta wa al'ummar duniya su ji kuma su gani. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Wasu rigingimu suna shirin afkuwa a fim ɗin Labarina bisa yadda Abba ɗan gidan sarki ke ganin zamansa da Sumayya ya ƙare. Wannan dalilin ne yasa ita kuma Sumayya har yanzu tana soyayya da Aliyu a ɓoye. Hakan ne yasa Abba mijinta ya fara gane akwai wata ƙullalliya a ƙarƙashin ƙasa. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Sumayya da mijinta yi mata wannan tambayar. Idan kai ne aka ma wannan tambayar kuma, wace iriyar amsa za ka bayar? Kuma idan ke ce aka miki wannan tambayar a matsayin ki na matar sa, wace iriyar amsa ki bayar? Ta faɗi wasu abubuwa wanda ta kama kanta da kanta. Wannan abun da ta faɗa wa Abba, idan wata ce ba haka za ta faɗa masa ba. Don jin tabbatar da abin da Sumayya ta faɗa wa mijinta wato Abba, ku ƙara gyara zama ku biyo mu daga bidiyon nan daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, saboda zai amfane ki ko a ce kai ma zai amfane ka. Saboda abin da ta faɗa amfana ce na guda biyu, maza su amfana kuma mata su ma su amfana. Saira Mobis da kansa ya jinjina wa Sumayya bisa yadda ta jajirce ta faɗi waɗannan maganganun a cikin Labarina. Hakan ne yasa ya ce dole ba zai bar ta ƙasa banza ba, dole sai an mutunta ta, sannan kuma sai an ba ta award ko da ƙarami ne, saboda ta kai a yi mata, sannan kuma ta yi abin a yaba mata. Don jin abubuwan da suka fito daga bakin Sumayya, ta fito ta faɗa wa Ali ɗan gidan Alhaji ɗan gaske, ta ce tabbas ita idan ba ta auri Aliyu ba za ta kashe kanta, kuma ta ce idan ba ta auri Aliyu ba za ta iya shiga wani hali na kakanikayi. Abubuwan da suka fito daga bakin Sumayya kenan. Furucin da Sumayya ta yi, wannan abun ya ƙona wa Abba wato ɗan gidan sarki rai, kuma ya hassala shi har cikin zuciyarsa bisa yadda yake kora mata wasu maganganu waɗanda ba su dace ba kuma waɗanda ba su inganta ba. Shi ma Abban a cikin fushi ya kora mata waɗannan maganganun. Wannan dalilin ne yasa shugaban tace fina-finan jihar Kano wato Alhaji Abba Al-Mustapha ya fito ya jinjina musu bisa yadda ya ga suna aiki kai da fata. Abubuwan da suka fito daga bakin Abba Al-Mustapha, ya ce da irin wannan ɗaukar aiki a Labarina, ya ce da ko kansu ba zai waiwaya ba, amma abin da yasa ya ce zai waiwayi fim ɗin Labarina saboda ya fuskanci akwai matsaloli sun kai kaso uku a ciki. Hakan ne yasa ya ce ba zai iya zuba ido ba, dole sai ya tsaya ya yi tsayin daka, saboda yana so a tsaftace sana'a kuma ya so a gyara sana'a. Saƙo ne daga wannan shugaban tace fina-finan jihar Kano, Abba Al-Mustapha, shugaban tace fina-finai na jihar Kano, ɗaɓi na jihar Kano. Sumayya ta yi wasu abubuwa wanda ta ja hankalin masu kallon fim ɗin Labarina. Wannan dalilin ne yasa Aminu Saira ya ce tabbas ba zai bar ta a baya ba, sannan kuma ya ce akwai wani alƙawari da zai cika mata, amma ba zai faɗa wa mutane a cikin wannan lamarin ba. Amma in kana sauraron Arewa Blog TV za ku ji gaskiyar abin da zai.